Kasance da shirin Tauraruwa don ganin irin ƙwazo da kuma ƙoƙarin da mata suke yi wajen dogaro da kansu.
Hajiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna miki barka da zuwa cikin shirin muna Tauraruwa. Da ni da masu kallo za mu so mu ji cikakken sunanki da tarihinki.
Ni sunana Binta Bala. An haife ni a unguwar Kofar Mata. Na yi makarantar primary school a Shahuci Special Primary School. Da na gama na je Shekara, GGSS Shekara. To bayan na gama Shekara sai na je Niger State College of Education, inda na samu takardar shaidar zama malama. To sai na zo sai na fara aiki.
A wace shekara kenan?
To, za mu ɗan koma baya kenan tunda mun bar shekarun a baya. To, ita primary school ɗina na gama 86, 84 na gama primary school ɗina. Na gama secondary school ɗina 1990. To daga nan na je na yi NCE. Na gama NCE ɗina 1996 inda na samu shaidar zama malama. To na zo na aiki, na fara koyarwa a makarantar 'yan mata ta Haidu. To ina Haidu a Fage.
A nan a wani A Fage.
To ina Fagen, daga nan na shekara 3 sai na sake neman admission, sai na koma Bayero University. Sai na je na yi digiri na na farko, na sake komawa na yi na biyu, na ƙara komawa, yanzu ina na uku.
Duk a fannin koyarwa?
Da a fannin koyarwa ta mutane masu larura da buƙata ta musamman.
To a lokacin da kika fara karatu, kin yi primary school ɗinki da secondary duk a Kano, amma kin je Niger kin je kin yi karatun koyon ko ƙwarewa a fannin koyarwa. Me yasa ko me ya kai ki har kika je Niger kika je kika karanta wannan fannin?
Eh to shi lokacin da na tafi Niger State, a lokacin babana Allah mishi rasuwa. To sai shi provost ɗin Niger State ɗin sai ya zo gaisuwa. Da ya zo gaisuwan mahaifina sai ya tarar da ni na riga na gama secondary school. Sai ya ce to da zan iya da ya kai ni wajen shi na yi NCE. Na ce to ba komai, zan iya, duka gida ne. Sai ya ce to shikenan mu tafi. To kin ji dalili na da na je Minna na shekara 3, bayan na gama shekara 3 na kuma dawo gida.
To me yasa kika zaɓi ki yi karatu a fannin ko kuma fannin masu larura ko buƙata ta musamman?
Abin da ya sa na zaɓa na yi, ina da ɗaya daga cikin mutanen da suke da larura ta musamman. Saboda bayan an haife ni da shekara 3 na samu larura ta polio. Sakamakon haka sai na gurgunce, sai na dawo ina rarrafe. Daga baya aka zo aka min aiki, aka min operation a orthopedic Dala. Sai na dawo ina amfani da takalmi, wannan takalmin da ake asibitin Dala. To a hankali a hankali ma kuma sai na dawo yanzu da sanda kawai nake tafiya.
To a lokacin nan ko kin samu labarin yadda kika yi fama da larurar nan a lokacin da kika kamu da wannan larurar, ko da daga wajen iyaye ne, ya suka yi da gare ki a lokacin nan?
To, kin san gaskiya ba wanda zai so yau a ce yana da lafiyayyen ɗa, yana gudu ko ina, yana wasansa, yana harkokinsa, a ce yau rana ɗaya naƙasa ta kama shi ya dawo sai kwanciya sai rarrafe. Kin ga ai ba daɗi ko? To, amma dai da yake Allah ya taimake ni, ina da iyaye masu ƙarfin zuciya gaskiya. Sun taimaka min sosai sosai saboda larura ta ba su kalle ta a wani abu wai da zai sa in zama daban a cikin al'umma ba. Hatta da ni da 'yan uwana gaba ɗaya haka ake, komai tare ake mana, yanda za a yi wa mai lafiya haka za a yi. Wani lokaci ma ke an fi fifita ni ma akan 'yan uwana ma lafiyayyu.
Akan sauran 'yan uwanki. So ya 'yan uwanki nawa kuma ya suka ji ko kuma ya suke taimaka miki da wannan larurar a lokacin nan da kuma yanzu?
To ni ce ta biyu. Kin ga ina da yaya kenan. Ragowar kuma duk ƙannena ne. Mu bakwai ne. Mu biyu mata, mutum biyar ɗin kuma maza ne. To kin ga tunda a tsakanin maza nake, komai da kika sani kafin in yi motsi in dai na ce ina so, har yanzu ma a cikin biyar ɗin nan sai dai in ban waya na ce ina son wani abu ba. Da gudu za ki ga sun zo sun yi mun.
To me za ki ce game da iyayenki da kuma irin tsayuwar da kika ce sun miki? Saboda in aka duba musamman a ɓangaren na arewacin Najeriya, in yaro ya tashi da irin wannan larurar, Wasu lokutan in iyayen ba su mai da hankali sosai ba, sai ga ya kawo ƙarshen ko neman ilimi ko karatu da sauran abubuwan ci gaba na rayuwar yaro. Ya suka tsaya miki, ko kuma me za ki iya tuna da irin tsayuwar da suka miki a lokacin?
Gaskiya addu'a ita kaɗai zan musu. Ita ma ba za ta biya ba. Saboda sun yi ɗawainiya da ni sosai tun daga rashin lafiyata har ta dawo. Barin ma mahaifiyata, tunda kin ga na gaya miki ni ce ta biyu. Za ki ga in ta haihu da jaririnta, za ta aje jaririn ta goya ni a bayanta, ta kai ni makaranta, ta sa ni akan kujerata. Lokacin tashi tana ƙofar aji ta sake goyo ni, lokacin bana ma tafiya, rarrafan nake yi. Sai ta sake goyo ni a bayanta ta dawo da ni gida. So kin ga wanda zai maka wannan? An gama ai.
Gaskiya, kuma duk da sauran 'yan uwanki ga kula da su da sauransu.
Duka da sauran 'yan uwana.
Tana nan har yanzu?
Tana nan da ranta ita.
Allah sarki. Da tana da mun so mu haɗu da ita.
Eh ya ba ta nan, ta yi tafiya yanzu.
Allah sarki, ta Allah ya dawo da ita lafiya.
To amin ya Allah.
Mahaifinki fa?
Shi shekarar shi 26 da rasuwa. Na gaya miki sakamakon rasuwar da ya yi da provost ya zo gaisuwa. Da yana education, shine HOD education, Bayero University. To daga baya ya zo ya koma garinsu saboda shi Banufe ne, ɗan Niger State ne. To sai aka ba shi College of Education ya riƙe, sai ya koma garinsu. To a nan zaman da aka yi aka yi sabo da shi, haka zama kamar 'yan uwa ma. Shi sa ma da ya zo ya ce zai tafi da ni in karatu a wajen shi, ba a ƙi ba.
Ko saboda kasancewar shi malami na da tasiri wajen kasantuwarki yanda kike yanzu har kika samu damar samun ilimi, musamman in aka duba misali kamar kin fito daga gidan da ba lallai ne iyayen sun yi ilimi da za su iya sanin darajar ko kuma ƙoƙarin su sa ki a makaranta har su tallafa miki kai matsayin da kike a yanzu. Kina ganin karatun shi ko kuma ilimin shi na da tasiri wajen baki damar da kika samu har kika ga yanzu?
To gaskiya shi ma ba laifi, ya ƙoƙarta. Saboda ko lokacin da na ce ya ce min in bi shi ɗin, to ai kin ga saboda yana da hope ko yana sa ran zan yi, kuma shi ma zai iyakacin bakin taimakonsa. Kin ga tun da na je na zauna shekara 3 nan da na yi a wajensa, ban taɓa biyan school fees ba, ban taɓa biyan accommodation ba, ban taɓa siyan hand out ba, komai da kika sani. Nawa is special. A provost room ma ni na zauna. Haka na yi karatu na na gama na dawo.
Gaskiya karatu kika yi cikin gata kenan ce.
A karatu ne, alhamdulillah.
To alhamdulillah. Masu kallon mu, kuna kallon shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajiya Binta Bala. Za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokacin, muka dawo za mu ɗora, ku kasance da mu. To barkamu da dawowa. To Hajiya, mun ji yadda aka yi karatu da kuma har aka kai matsayin karatunki a yanzu. A wace shekara kika yi aure?
Na yi aure 2001 June.
Ya kuka haɗu da mai gidanki?
To. By chance. Na dawo school sai muka haɗu da shi.
A nan BUK?
Amma a can bakin layi, ba a Niger ba.
A can Niger?
So na dawo, shi kuma sai ya biyo ni da ya ga gidan mu, to bai min magana ba sai later on da ya lura na huta daga gajiyar da na ɗebo, to sannan sai daga baya sai ya zo.
To wane irin gudunmawa ko in ce goyon baya kika samu daga wajen mai gidanki a harkar karatunki da aikinki da sauran abubuwan rayuwa?
Gaskiya ya taimaka min sosai. Tunda kin ga lokacin da muka haɗu da shi ina level 2, lokacin ina undergraduate. To a lokacin muka haɗu da shi muna tare, na gama, na tafi na je na yi computer diploma in wannan da information and technology processing. Na gama na zo na dawo ina nan, ya ce ki koma mana. Sai na ce to bari in koma. Sai na koma na je na yi masters ɗina, na sake dawowa. Ya ce ke, sky is your limit.
Shi ya baki ƙwarin gwiwa ki je ki ƙaro karatu kenan.
Mutum biyu, mutum biyu gaskiya. Da mama na da shi. Eh, saboda akwai wata ƙawarta da ta taɓa zuwa ta same ta suke hira, take cewa wai a'a, ba secondary school ta yi na gama ba. Dan typist ɗin nan dai aikin da nake da zaune, tunda mu yawanci aikin mu na zama ne, typist kaɗai. Inda secondary school ai zan iya typing ba sai ta wahalar da ni ba. Sai ta ce a'a, professor na haifa ne.
Ba typist ba.
Kike haka mahaifiyarki ta ce?
Eh, ta ce ita professor ta haifa ba typist ba.
Na'am. Ba ta sai ita ta hangenta ta kin fi matsayin ki zauna ko ki zauna a matsayin typist kawai.
Ita tana gani kamar na ci gaba da karatu kamar an wahalar da ni, kin gane, tunda dai na iya, na samu ɗan ilimin secondary, zan rubuta, zan karanta, ya ishe ni rayuwa.
Eh, irin ki dai tsaya dai ya ishi daidai.
To ita kuma a lokacin ashe abin bai mata daɗi ba. Sai ta ce kai, ni ba typist na haifa ba, professor na haifa.
Professor kika haifa, na'am.
Sai inda manta ya tsaya. To gaskiya ta bani goyon baya. Gaskiya sosai sosai mahaifiyata, shi ma kuma ba laifi ya taimaka tunda da izininsa za a yi ya bari ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Eh, haka.
To alhamdulillah. To a matsayin ki na malama a makarantu na ɗalibai masu buƙata, masu larura ko buƙata ta musamman, ya kike ganin yaran nan, musamman ga yaran da suka fito da gidan da ba su da ƙarfi ko hali wajen ci gaban ilimin su ko karatun su a rayuwa?
To kin san ba wai halin kuɗi ko rashin kuɗi ba ne. Shi ilimi a zuciya yake. In kana da yaro mai buƙata ta musamman, kai kanka kai yadda zai yi, za ka ga ka taimaka mishi ko yaya ne. Ga makarantar inda nake koyarwa, makaranta ce inda muke koyar da masu buƙata ta gani da masu buƙata ta ji. Kuma kin ga gwamnati take ɗaukan nauyin abincinsu da inda suke da malamai da komai. Dan abin da iyaye za su taimaka da shi shine bai fi na sabulun wanka, ɗan kuɗin kashewa, ɗan abubuwan dai da za a harhaɗa a rayu. To kin gani ba wai sai mai kuɗi ko mara kuɗi ba. In dai har iyaye suna da son ɗan yayi suka kuma jajirce, zai yi.
Saboda kin san da yawa musamman a arewacin Najeriya akwai irin wannan tunanin ko kuma in ce kallon da mutane suke cewa daga yaro ya tashi ya zama mai larura ko buƙata ta musamman, sai a yi mai kallon cewa zai shiga bara ko wani abu. Ya kike ganin wannan da musamman iyayen irin waɗannan yaran?
Gaskiya ne. Ai ba wai iyaye kaɗai ba, kusan al'umma ma kallon da suke kenan. Idan mutum ya tashi ya zama mutum ne mai buƙata ta musamman, to abu na farko da za a fara hange masa bara. Ya faru a kaina lokacin da na zo na samu laruran nan, da farko mahaifina sai ya ga ai za a wahalar da ni karatu, kawai in zauna a gida.
In kika je karatun za a wahal da ke saboda larurar ki.
A'a, kwata-kwata ma ya ce a haƙura, ba wani zancen karatu, saboda ni Allah ya sa yana so na saboda sunan maman shi ne. Kin ga na samu larura, ina rarrafe ina komai, wallahi in ya dawo aiki ba fari ba ko meye a jikin shi, in na taho ina rarrafen nan ina baba oyoyo, to wallahi haka zai ɗaga ni. Ya yi wanka ya canja kaya, ya yarda da wannan. Kin gane?
Na.
To akwai a turance shi ake kira overprotection. Sai yana tausayi na fiye da kima.
Yana tausayin ki, yana kare ki.
To ita kuma hangen da mahaifiyata take ba haka ba ne. Saboda tana hanga mun ilimin nan shi zai kore min baran nan.
A nan gaba.
Kin gane? A gaba. Yauwa. To shine sai ya ce shi bai yadda aka yi na makaranta ba. Ita kuma tana zaune. Ranar na ya fita aiki. Kawai sai ta ɗauki zaninta ta goya ni ta ce yau makaranta. Sai muka tafi muka je ofis ɗin headmaster. Ban sani ba yana raye ko ya rasu, Allah shi ya sani. Sai muka shiga. Sai ce me zan miki? Ta ce ‘yata na kawo ka ɗauke ta. Ita ma ta zo ta yi ilimi irin na ragowar yara. Sai ce a'a, ina makaranta ta bani da irin wajensu.
Haka malami, haka headmaster ya ce.
Haka ya ce headmaster a lokacin nan, ya ce a'a, ya ce kawai ki kai ta bakin hanya, bara ita ya kamace ta.
Haka ya ce mata.
Haka ya ce. Shi a matsayinsa ma na headmaster a lokacin nan. To wannan abu kalma ta bara sai ta tayar mata da hankali. Kawai sai na ga hawaye yana bin idonta. Sai ta ce ita gaskiya ita ƴarta ba za ta yi bara ba. To shi kuma ganin hawayenta sai jikinsa ya yi sanyi. Eh, to ni kuma na ga uwata tana kuka, ni ma sai na taya ta, sai na kama. Sai ga mu biyu muna mishi hawaye a office. Sai ce to ya isa, ya isa, ku shiru. Ya ce eh, kika kawo makaranta? Ta ce eh. So kike in ɗauke ta? Ya ce eh. Ya ce to na ɗauke ta. Ya sunanta? Ta ce Binta Bala. Ya yi komai da komai, ya ce to shikenan, ki je ki ɗinka mata uniform ki kawo ta. To kin ji yadda aka yi na shiga makaranta. To da a lokacin nan wannan magana da aka gaya wa mahaifiyata ta tunzura ta, kin gane? Ta yi fushi, ta tafi da ni, to da ƙarshen bara kenan ai.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko?
A da abin da ya faɗa ɗin da farko ya tabbata.
Ya tabbata.
To amma jajircewarta, sai an ce ba naƙasasshe sai ƙasashe, ita ba taɓa hango min naƙasa ta za ta sa ni in kasa ba. To shikenan, aka zo ana kai ni makarantar nan sai ya fita. Babana ya fita aiki, ita kuma ta goya ni ta kai ni aji.
Duk lokacin da bai san kin fara makaranta ba.
Bai sani ba, har na gama primary one babana bai san ina makaranta ba.
Bai san kin fara ba.
Uniform ɗina ma ba a wanke shi a cikin gidan, kar ya gani, saboda ya ce ba makaranta. To sai wani abu ya da shi gida da rana, ya tarar gida ba kowa.
Ina suka je?
Ba. Sai ya fita ƙofar gida ya tsaya, ya ce ga ikon Allah, daga ina ya fito mutan gidan nan. Kenan sai ya hango ta ta taho, mamana, da ni a bayanta.
Da ke a bayanta.
Kenan ta zo ya matsa, sai shiga cikin gida. Ta sako ni da uniform da jakata ta makaranta.
Da jaka.
To, yake shi gaskiya dai ba mai magana ba ne. Tun daga lokacin nan da ya ƙare min kallo, bai yi magana ba.
Ce komai.
Kuma tun daga lokacin aka daina ɓoye komai nawa na makaranta. Tun yana kallo yana zama ɗan kallo, har daga baya da ya tashi kuma ya zo ya karɓi abin a hannunta sai da ya fita. Dan daga baya ya zo ya gane cewa ya yi ɗan mistake a baya kuma ya gyara. Allah ya ji kansa da rahama.
Amin ya rabbi, alhamdulillah. To masu kallon mu, za mu sake tafiya hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kada ku manta muna tattaunawa da Hajiya Binta Bala, malama a makarantar ɗalibai masu larura ko buƙata ta musamman. Ku kasance da mu bayan wannan hutu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, ya in kika duba ɗalibanki, saboda na san da yake ɗalibanki su ma masu larura ne, to kuma kina ganin su dukansu da larurar su daban-daban, ya kike ganin ɗalibai ko in ce yara masu buƙata ta musamman a arewacin Najeriya, kuma ya kike son kiga sun kasance, kuma wace irin dama kike son kiga an ƙara ba su wajen tallafa musu da kuma ba su gudunmawa a rayuwa?
To, kin san shi ilimin ma gaba ɗaya, yanda mu al'umma arewa muka ɗauke shi, in ba yanzu ba da aka samu ci gaba sosai na masu lafiya ma ba, ko ba haka ba? To bare mu da ake ganin ba mu da amfani ma a al'umma. To amma alhamdulillah, alhamdulillah ana samun ci gaba sosai. Iyaye suna fahimta cewa idan sun haifi ɗa mai larura, ba wai sun haifi wani abin da za su tashin hankali ko ya zama musu wani abu a rayuwa ba. Duk inda akwai naƙasa akwai kuma iyawa, haka Allah yake ikonsa. In ya kashe nan zai buɗe nan. So idan komai daga gida yake farawa. Kinga ban zama yanda nake ba, ban samu kaina a halin da nake ciki ba, sai da na samu me? Sai da na samu support na iyayena, yawwa, masu jajirtattu da suka tsaya a kaina, suka tsaya a kan ilimina.
Ka samu iyaye masu tsayawa da kuma
Ko ba haka ba ne? To in har iyaye a gida za su kore wa 'ya'yansu naƙasa, su daina ganin su da ita, su jajirce akan ilimin su ko yaya ne, ko to za a samu ci gaba. Idan suka yi huɓɓasa, gwamnati ma ba laifi tana ƙoƙarinta. Don kin gani tun daga NCE ɗina da BA da first degree ɗina da na yi da second da third ɗina da na yi, duk Kano State Government ita take sponsoring ɗina. Tunda in service nake yi, kin ga su suke sponsoring ɗina. To kin ga ko ai kin ga gwamnati tana kulawa ba laifi, sai dai ta ƙara. Sai dai ta ƙara, su ma iyaye su daɗa jajircewa, gwamnati ma ta ƙara, al'ummar gari su ma su shigo. Ko ba haka ba? Dan in aka taru aka yi wa abin rubdugu, cikin yardar Allah za a samu ci gaba sosai. Al'umma za ta taimaka, iyaye za su yi nasu, gwamnati ma za su yi nasu. To cikin yardar Allah sai ki gani na ƙasa an kore mana ita, mu ma mun shiga cikin al'umma ana yi da mu kamar yadda ake da sauran mutane.
To wane irin canji ko ya yanayin canjin yake ko sauyin yadda ake kallon masu yara masu larura ko buƙata ta musamman a lokacin da kuka taso da kuma yanzu?
A yanzu akwai ci gaba. Wala yanzu akwai ci gaba. Ganin kin san lokacin nan da farko wuraren shekaru 20, 25 da za ka gani akwai wanda ya fito ya jajirce ya nuna lallai lallai yana so na. Sai kuma familinsa suka ce ba su yarda ba. Maman shi ta ce kai kamar fa 'yan mata a duniya. Ce a'a, in tana raye ba za yarda ba, kuma har ta mutu ba a yi ba. To kin gani? Amma yanzu da ake samun canji, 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 to mun ga mai lafiya ne ya aure ni, bai shi da naƙasa, it's physically okay. Inda na kasa ya taimaka mun, ko ba haka ba? To inda ana samun haka a al'umma, to ci gaba ya zo, ko ba haka ba ne? Masu lafiya ne suka haife mu.
Yanzu 'ya'yana biyu ba inda suka tawaya, suna nan lafiyar su ƙalau. To kin gani mun kuma mara lafiya na haifi lafiyayyu. To sai ana yin haka sai ki ga
Tunda larura ce, ba wai haifar ki ma aka yi da larurar.
To ai mu yawanci masu larura ta polio za ki gani ba gado ba ne, ba a gadonta.
Ƙwarai.
Kuma mutum yana iya samun kansa ko by accident ko ciwo. Kin gani su diabetes ɗin duk suna iya kawowa, ga su nan abubuwa da yawa.
Sosai. To a cikin karatuttukan ko kuma neman ilimin da kika yi daga digirin ki na farko, na biyu har na uku yanzu, waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta da larurar nan?
To ƙalubale ɗaya mu a wurinmu masu larura ta physically challenge shine mobility. Yawo. Kin ga kamar daga nan yauwa zirga-zirga in tashi in ce ina son BUK old side, ina son in je BUK new side.
Zirga-zirga eh.
In ba ni da abin hawa nawa na kaina, kin ga nan ma akwai matsala.
Kuma irin tafiyar da ake yi a cikin makaranta da sauransu.
Yauwa to a zo kuma misali ba mota ce da ni ba, a ajiye ni a bus stop kafin in samu lecture halls ɗin da zan je da ina ne da ina ne, kin gane? To mu babban ƙalubalen mu kenan. Gaskiya ita wannan ita na fuskanta. Amma alhamdulillah yanzu abubuwa sun canja. Akwai su a daidaita sahu, in ba ni ma da mota zan shiga a kai ni har ƙofar inda zan je yin lectures. In na gama in yi waya a zo a ɗauke ni. To kin ga wannan an samu ci gaba a nan.
To alhamdulillah. Ya kike samun ƙwarin gwiwa da kuma irin jajircewar da kike wajen ci gaba da abubuwan ki ko neman ilimi ko karatu da kuma koyarwarki da ɗalibanki? Me ke baki ƙwarin gwiwa?
To gaskiya yanda mutane suke karɓa ta. Gaskiya fi sabilillahi duk inda na shiga za ka ga samun mutane suna samun courage. Na lallai tunda na fito ɗin su kuma a shirye suke su taimaka. Kin gani? Kamar course ɗina wani abin za ka ga kafin ma in ce an je an kawo mun.
Da abokanan karatunki
In wani abu ne bai zauna zauna me kike so faɗi a ɗauko miki. Haka su ma inda nake karatun a wurin su department ɗin su ma suna iyakacin ƙoƙarin su. Komai za ki ga matsalar mu dai ƙwaya ɗaya ita ce dai yanda za mu yi zirga-zirga, sai kuma wuraren da suke da steps.
ke da
Yauwa to kin gani shawara ma wajajen asibiti ne, schools ne, har su universities ɗin. In sun tashi yin irin wurare masu stairs su ringa la'akari da mu masu buƙata ta musamman.
gine-ginen su su dinga la'akari da masu buƙata ta musamman.
In mai wheelchair ne a mai yanda zai gangara da keken shi ya hau.
Ƙwarai kuwa.
In mu masu tafiya ne da sanda a mana yanda za a yi mu hau dai a sauƙaƙe.
Na'am. Na'am. Tunda ilimin nan ta kowa ne, ana son kowa ya samu, su ma sai a ba su sauƙin samun ilimin nan gaskiya da kyau.
Shikenan. Haka ne. Gaskiya kam.
To Hajiya, me kike so, me ba kya so? Kuma ya kike hutawa ko me ke ɗebe miki kewa lokacin da ba kya ko kika dawo daga aiki kuma ba kya zuwa makaranta?
Me nake so na fannin abinci ne ko yaya?
Ko abinci ko yanayin kaya ko
Abinci. To a kaya dai ina son kaya yawanci ina son purple da ja.
na'am, abinci fa.
Ina son su. Abinci kuma ina son wake. Ina son wake. Sai kuma gaskiya abin da bana so, bana son kyara. Kyara yanzu da muke samu shine kamar 'ya'yanmu a waje in suna faɗa da 'ya'yan maƙota sai a ci dalla can kuma na shiru. Maman ku gurguwa tana tafiya haka haka. Kin gane su ringa imitating yaya nake tafiya, to shine kawai.
Eh,
To in sun zo sun gaya min to sai in ji abin ya ɗan taɓa min zuciya. In har za a daina kyarar ka kai a daina kyarar ka a daina kyarar 'ya'yanka, kin gane da abin da Allah ya ɗora maka ai is okay. To shine kawai.
Na'am, ƙwarai kuwa. So ya kike jin aka yi wa yaranki haka?
To ya zan yi ci kuwa in ce kuyi haƙuri haka Allah ya nufa.
Allah sarki.
Haka Allah ya nufa ya ba ku uwa.
Allah ya raya su, Allah ya musu albarka.
Amin ya Allah. Amin na gode.
Wace shawara za ki ba mata da matasanmu?
Gaskiyar magana idan aka samu mace tana son ilimi to an gama. Ko ba haka ba ne? Allah ya kawo ni matsayin da nake ciki yanzu dalilin mace da take son ilimi. Na samu ƙwarin gwiwa sosai da jajircewa ta ɓangaren mahaifiyata. To kowace uwa in za ta jajirce ko ɗanta lafiyayye ne ko naƙasasshe ne ta ga iliminsu ya tafi yadda ya kamata, to alhamdulillah za a samu ci gaba. To ina kira ga mata da Allah da Annabi su jajirce, su jajirce su tsaya kan 'ya'yansu, su ba su ilimi daidai gwargwadon abin da Allah ya hore musu na sani, su taimaka su tallafa musu a gidaje, aikin makaranta ne aka ba su suka kasa, nan ma su ma su daɗa taimakawa su tallafa duk dai Iyakacin bakin ƙoƙarin da za su yi don su tallafi ilimin 'ya'yansu.
Alhamdulillah. Daga ƙarshe, wace ce tauraruwarki ko wace mace ce take burge ki a rayuwa?
Matar da take burge ni a rayuwa, mahaifiyata da take burge ni saboda ta mun komai. Alhamdulillah, alhamdulillah, tana burge ni.
Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Amin ya rabbi samawati.
Gode sosai, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a fi haka.
Amin, amin. Amin.
Ku saurari hira ta gaba tare da Amina Muhammad Diso don ganin irin juriya da kuma jajircewarta wajen ganin ta dogara da kanta da kuma tallafawa sauran mata.
Assalamu alaikum, sunana Amina Abdullahi Muhammad Diso. An haife ni a ƙaramar hukumar Gwale, kuma na fara primary school ɗina a Gwale Primary. Bayan na kammala aji 6 na primary, na tafi secondary school WTC Kano. Daga nan na tsaya. Eh to, gaskiya yadda na taso yarinta, to na taso ne cikin rashin jin daɗi bisa yadda na tsinci kaina a cikin halin lalura na rigakafi na rashin na polio. Kasance a 'yan uwana za su tafi makaranta, za su gudu su bar ni, sai dai haka da zan rarrafa in tafi. Wani lokacin kuma su kansu ɗaliban in sun tafi ma sun tuna ai sun bar Amina a baya, za su dawo da gudu su zo su goya ni, ko kuma gashi nan dai haka za mu yi ta tafiya su bi ni a hankali a hankali har sai na kai makaranta. Gaskiya alhamdulillah, lokacin da na yi makaranta ɗalibai 'yan uwana suna ji da ni. Ba don komai ba, ko abu ne na yunƙura zan tashi in je in siyo, za su karɓa, me za a siyo miki? Za su karɓa da gudu su je su siyo. Ko note ne ma suka ga na gaji ba zan iya zama a kan desk da yi ba, za su ga su ce Amina kawo miki note ɗin nan. Za su karɓa su min note da sauransu. Haka kuma idan abu ne na damuwa suka gani na irin koma gefe, za su dinga tambaya ta me ya same ni? Me ya same ni? Na ce me ya faru? Su ce ai mun ganki ne kin koma gefe kin yi shiru. Nace musu a'a ba komai. Za su ta ƙoƙarin su gaya za su ɗauke min hankali daga wannan damuwan da nake da ita. Gaskiya na yi karatu cikin jin daɗi sosai. To bayan na gama secondary school, Allah bai sa na ci gaba da karatu ba. So daga nan ina nan ina nan sai bana mantawa akwai wata advisor a nan area mu take cewa Amina ki je ki nemo ƙungiya mana, ai ana yin ƙungiya ta masu buƙata ta musamman. Ki je ki nemo ƙungiyar, in kin nemo ni ko nawa ake kashewa zan kashe miki. Sai na ce mata to. Ina fita sai na haɗu da wani, sai nake tambayar sai kaji kaji abin da mami ta ce. Ta ce in nemo ƙungiya duk inda take za ta nemo mun. Allah ya taimake ya ja gaji 'yar mulki, ita ta min wannan ƙoƙarin. Bana manta na zo na ce mata mami ai duk an ce 500 ne da form da ID card da komai. Bana manta ta ɗau 1,000 ta bani. Ina miki zancen wurin 2003 kenan. To daga nan ta bani na akwai Batulu, ita kuma ita ce kaman 'yar jarida ta da suke aiki tare. Take ce min to akwai ƙungiyar inda take, ta nemo mini. Na zo na fara shiga harkan ƙungiya. Tun na zuwa a gidan mu a ɓoye, sai gaskiya ni irin ba a barin mu fita haka. So in zan je ƙungiya sai baffan ya ce min ina za ki? Ce a baffa ai zan je islamiyya ne. In na tashi sai in ɗau Alkur'ani da exercise book da biro sai in sa a jaka. Ina za ki? Na ce ai islamiyya zan je. A ina islamiyya take? Na ce a can ne Rimi City. Ina ne Rimi City? Na ce nan ya kasai wajen Aliya. Ce to Allah ya kiyaye. In yana da ƴan canji ya ɗauko ya ce min gashi ki hau mota. In ba shi da shi kuma haka zan je a ƙasa. Tun daga Ɗiso zan tafi har can makaranta a ƙasa. Na je registration da su. Mun fara program da su ba mu samu wata 2 sai aka ce to za a zo a yi gangamin wayar da kan iyayen yara akan NID. Sai to shikenan kowace local government a ware. Sai daga ina kika zo? Ce na zo daga ƙaramar hukumar Gwale. To za ki representing Gwale. Na ce to. Muka fara aiki, bana manta a 2004 muka fara wayar da kan iyayen yara. Na manta mun shiga gidan muka yi sallama, ina gajiya ba gajiya. Masu rigakafi ne. A'a ba ma so, ba za mu karɓa ba, za mu karɓa. Me yasa ba ku karɓa ba? A'a kawai mu ba ma so, ba mu yadda ba. To ni kuma already dama ina waje. Sai a ce to Malama Amina sun ƙi yadda. Na ce to bari in shiga. Na shiga, assalamu alaikum, ina gajiya ba gajiya, mu gaisa. Masu wayar da kan iyayen yara ne akan rigakafi. A'a mu hajiya ba ma so. To yanzu ɗanki kina son ya zama kamar yadda na zama? Kina son ɗanki ya nakashe kamar yadda ni na nakasa? Karatu nake amma karatun ya dakata. Ba don komai ba saboda wani abun ba za ka iya ba.
Kina son ɗanki ya zama haka? A'a, to ai ban mu san haka abin yake ba, a wayan mana da kai, waye waye da sauransu. Sai su yadda a ɗiga musu. To cikin ikon Allah daga 2000, 2004 zuwa 2005 6 sai aka samu kwata-kwata a Kano ma amma babu ma maganan wani riga a ce an samu wani yaro da case da polio. So muna nan muna nan sai Compass ta ji daɗin wannan aiki da muka mata. Ce to yanzu an gama project, project ya ƙare, yanzu ya za a yi? Suka ce to abin da za a yi, me kuke son a muku? Suka ce ai mu muna son a mana sakatariya ta dindindin. Kaman yaya? Suka ce to ai kun ga inda muke a bakin titi muke, kuma inda muke haya ma yau a ce a tashi, gobe a ce a tashi, duk irin wannan ba daɗi. To shikenan, yanzu abin da za a yi, a zo a siya muku wuri. A ina kuke so? Sai to bari mu nema a gwamnati. Muka nema a gwamnati, gwamnati ya gagara. Muka nema a federal government, federal government ta ce ta ba mu. Mu je cikin Aminu Kano Teaching Hospital mu samu duk inda land ya mana mu samu. Suka ce to shikenan. Muka zo aka je aka nemo mai zane. Mai zane ya zo ya duba wuri, ya ce abin da za a biya shi kuɗin zane 1,100,500. Aka gama komai, ya zo da zuman za a fara aikin gini, sai suka ce a'a, sai mun yi sharaɗi da su. Idan mun yadda za su ba mu land kyauta, amma sai dai da zumman cewa duk shekara 5 za mu yi renew ɗin wurin. Mu kuma muka ga ya za mu ƙoƙe kuɗin mu wurin a lokacin miliyan kusan 15 ne ma a lokacin, mu ce mun ɗau kuɗi mun zuba wuri, kuma a ce mu da kuɗin mu a ce sai mun sake review, ba zai yiwu ba. Gaskiya mu mun haƙura. Muka koma muna nan gefe dai ana ta to yaya yaya. Shi kuma bature a ƙa'idansa in ya baka project, idan har naira ko naira 5 ce ta rage, sai ka mayar masa da kuɗinsa. In ba haka ba to ka ƙirƙiri wani aikin ka yi da shi. So dalilin da ya sa kenan muna nan muna nan sai project manager ɗinmu Muhammad Doko sai ya ce to abin da za a yi, mu je mu nema wuri ko ginanne ne a siya. Ce to shikenan. Muka zo aka yi ta nema, aka yi ta nema, aka samu wani a can bakin titi, suka ce a'a, su miliyan 15, kuma dududu kuɗin bai wuce miliyan 13 ba. Ce to yanzu ya za sai a ce ai akwai wani a ciki. So shine musabbabin da aka siya mana wannan wuri. Aka siya shi naira miliyan 12, muka ɗan yi gyare-gyaren da suke ciki da furnitures da kuka gani da komai, duk Compass ita ta kawo ta zuba mana a ciki. So ana nan sai aka ce ai za a yi International Congress, yanzu da wa ya kamata a je da wa aka ce to a sa chairperson guda ɗaya, a sa chairman, PRO da sakatare da waye da sauransu. Aka sa dai mutum shida suka zama mutum biyu kai, mutum huɗu, I mean mutum huɗu a Kano, mutum biyu a Lagos, sai project manager ɗinmu muka tafi mu tara. So muka je America, satin mu 3 a can, muka dawo aka program da mu, muka dawo. To alhamdulillah, bayan na dawo shi muka to cewa ya kamata mu jawo mata mu ci gaba da koya musu sana'o'i. Shine daga ciki akwai irin su ɗinki, zannuwan gado da su baby set da sarƙoƙi na wuyan kun gansu da su turaruka har da su yaji ma na cin abinci da abubuwa da yawa. Don kun same mu muna hutu ne tun daga hutun sallah ba mu dawo ba shi yasa. Amma da haka za ku samu wurin a cike da ɗalibai da sauransu. Kuma ba wai sai iya nakasassu muke koyarwa ba, a'a, har kowane ma in dai mutum ya zo yana da sha'awa ya ce yana son zai koya, shi ma yana ɗaya daga ciki, za mu tsaya za mu koyar masa matuƙar yana so. To alhamdulillah, tunda mun samu nasarori 'yan uwanmu sun iya. Amma babban rashin nasara dai a ce ka koyar da mutum kuma ba shi da abin da zai dogara. Yana ɗaya daga ciki. Mu kanmu da kuke ganin muna barace-barace ba wai a san ranmu ba ne, babu yadda za a ce kana so ka je ka zauna a gindin hanya a baka naira 5 ko naira 10, babu abin da za ta, babu inda za ta kai ka. Amma a ce an koya wa mutum sana'a, aƙalla a ƙasar ɗinki na koyo da mace ta fi 50. Sarƙar bead ita ma haka. Mun koyar da mutane adadi da yawa. To amma kasancewan ba su da abin da za su dogara da kansu, shi yasa suke komawa gefen hanya, za ki gansu gefen danja ne, gefen titi ne, suna barace-barace saboda babu abin da za su dogara da shi wurin wannan sana'a. Da a ce in aka yaye su, gwamnati tana huɓɓasa ta ba su abin da za su ci gaba da wannan sana'a. To wallahi da alhamdulillah, wallahi da sai dai ki ji ana cewa ai alhamdulillah guragun Kano masha Allah ba abin da za a ci. To amma a ce ka koyi abu baka da abin da za ka ci gaba da koyi da sana'a, kin ga nan ma koma baya ce. Kin ji irin ƙalubalen da muke fuskanta a wurin mutane kenan. Mun yi wurin yaɗa kafafen yaɗa labarai da sauransu. Misali kin ga bana manta Aunty Lami Ismail Murtala ta kira mu da ni da Amina, mun je mun yi program da ita, mun tallatar da irin abubuwan da muke. Amma wallahi an gaya miki kamar daɗa tunzurawa ma ake. Bana manta akwai lokacin da muka yi ɗaliban, muka koyar da ɗalibai mutum 30. Sai to tunda an yi abin da yawa, Me zai hana a yi musu kamar trade fair, a kirawo mutane a tallata abin. Aka kirawo su Abdulaziz ɗan Bature mai gwanjo da sauran manyan 'yan kasuwa, su advisors a lokacin. Aka ce to a zo a tallata kayan. Muka zo muka tallata, wallahi a wurin akwai da ƙyar mutum ɗaya sai zanin gadon 7,000. Duk kayan mun yi akalla a ƙasar zanin gado ya fi guda 50, amma da ƙyar aka samu guda ɗaya da aka siya na naira 7,000. To kin ga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Mu mutanen Kano ba za mu ce ba sa son mu ko ba sa ƙaunar mu ba, a'a, abin mu ne ba sa so. Tunda ko da daidai da basilin in kika yi kika ajiye na siyarwa ba za a zo a siya, sai a ce me zaki da wani kayan nakasassu. So wannan shine irin ƙalubalen da muke fuskanta a wurin mutane. Alhamdulillah, gaskiya mun samu ci gaba sosai, domin bayan mun yi wannan program ɗin akwai abubuwa da muka samu. Mun samu training na abubuwa kusan akalla ƙasar kusan guda bakwai haka zuwa takwas. Misali akwai car wash, akwai freshener, akwai Vaseline, akwai mentholatum, akwai dusting powder, akwai powder, akwai powder ta mata normal, akwai man kitso, akwai humra ta mata da sauransu. Kin ga ma ya zarta bakwai ɗin ya ma kai takwas.
Abin da aka yi a baya gaskiya kam.
Yauwa, kuma sannan bayan nan akwai jakunkuna. Misali kamar irin jaka normal irin wannan jaka ta mata dai haka.
Na'am.
To akwai jakunkuna da sauran abubuwa wanda ba zan iya kawo su ba yanzu, sai suna abubuwan suna da yawa.
Na'am.
Gaskiya an samu ci gaba sosai.
Alhamdulillah. Na'am. Ta ɓangaren kuma irin matan da kuka samu, kun daɗa samun matan da suka ƙaru ta sanadiyyar ku, da kuma irin wani irin kun ƙaruwar matan da suka ƙaru ta sanadiyyar kuma sanadiyyar koyon irin sana'o'in na a yanzu daga lokacin nan zuwa yanzu.
Gaskiya alhamdulillah mun samu ci gaba. Yanzu ci gaban mu ma ya kai cewa mun ma tashi, ko kuma in ce mun ƙara, maimakon masu buƙata ta musamman yanzu mun koma koyar da kuma mata masu zama a gidajen aurensu, da kuma mata kamar zawarawa da 'yan mata da waɗanda suke zaune a cikin gida ko mazajensu suka mutu suna da yara ba su da yadda za su yi, don mun ƙara da su.
Alhamdulillah. Sai na yanzu da Ramadan ya shigo, masu buƙata ta musamman, akwai wasu buƙatu ta musamman ko kuma akwai abubuwan da suke canza a lokacin da azumi ya shigo?
To yanzu kasancewar shigowar Ramadan, kin ga yanzu kasancewa ma yanzu kin zo kin ga ai wurin namu yanda yake, kasancewa mun yi hutu saboda Ramadan. Mukan ba da hutu ya rage saura sati 2. Ba don komai ba saboda mutum ya zo daga nesa, akwai wanda zai zo daga Kurna, wani Na'ibawa, ga su nan dai wurare dai da nisa. Ya kafin mutum ya zo kuma wuri ne lokaci ne na azumi, ɗan ƙanƙanin lokaci ne ko ya fara shirye-shiryen azumi. So sai aka sai muke ba da hutu a cikin gida. Masu ɗinkuna za su je su zauna su ta ɗinkunan su. Masu yin jakunkuna saboda kaiwa kasuwa tun da sallah ana buƙatar su da sauransu, suna cikin gida suna yin ɗinkunan su. So wannan shi ne.
Alhamdulillah. Yanzu kuna duk Morning Fresh da sauransu da kuka lissafo da kuma masu kallo ma za su gani a yanzu abubuwan da kuke yi a yanzu. Yanzu ya kuke samun kasuwar da za su karɓe su, ko kuma ya kuke kai su kasuwa, ko kuma samun ko kuna da kasuwar da za ta karɓa yanzu ku siyar, ko kuma ya kuke siyarwa?
To gaskiya abin da dai na taɓa faɗa a baya, na ce muna samun ƙyama daga wurin al'umma. Me muna samun ƙyama daga wurin al'umma? Yanzu misali idan na yi basilin na je na kai kanti, in Allah da wanda yake aka je aka siyo daga wani wuri aka kawo shi, sai ki ga wannan ya ƙare naka bai ƙare ba. Duk da dai ba laifi akan ɗan siya ɗin, amma ba kamar yadda da mun yi abu za a zo a ce an sare ba. Kamata yayi a ce 'yan kasuwa misali kamar yanzu yadda muka yi kawo shi, muka yi freshina kuma, kamata a ce muna gamawa akwai wanda zai sara ya zo ya ɗauka ya tafi da shi ya je ya sayar ya kawo mana kuɗin, ko kuma ya sara a time ɗin ya ba mu kuɗin, ko kuma a mu bashi idan ya siyar ya kawo mana kuɗin mu zuwa wani lokaci. To gaskiya muna ɗan samun ɗan karsashi ko in ce koma baya ta wurin wannan ɗin. Wannan shi ne.
Sai mai kallo zai ce ko saboda ba kwa samun fahimta ko kuma akwai ba 'yan kasuwa da kuka magana da za su iya sara, kuma musamman tun da ɓangaren sana'a ne ku samu masu sara tana in za su karɓa kuma ku duba ko kuma yadda abin zai kasance tsarin.
Gaskiya ba sai in ce haka ɗin ne kuma ba haka ba ne.
Saboda a baya na bana manta na taɓa baku labarin akwai wata member ɗita da take yin saƙa. A wurin mu ta koyi saƙa, knitting, kayan sanyi ta koya take yi. Bana manta tana kaiwa bakin asibiti. Akwai mai kasuwa wanda yake sara, ba ita take kaiwa ba, sister ɗinta ce take kaiwa. So sai aka samu akasi sister ta bata da lafiya. So bata da lafiya sai ta mata kwatance, ta bata har da complimentary card ɗin mutumin. Shaidan cewa lalle ya san cewa daga inda aka turo ta wuri ne na sanayya ne da sauransu.
Daga nan ake kawowa ma'ana.
Eh. Amma me da ta je ta kai mishi, da ya karɓa kawai ya duba complimentary card ɗin sai ya ce gaskiya ba shi ba ne. Ta ce, "Ah, sister ɗina wancan da take kawowa mana." "Ah, ba shi ba ne." Da ya ga dai da gaske take cewa lalle lalle ta san shi ɗin nan ne. Amma maimakon ya yarda cewa ita ɗin ce, a'a, sai bai yadda, sai ya ce a'a, shi fa gaskiya wancan ma da ya karɓa suna nan sun yi ƙura, don haka ba zai kuma karɓa ba. Ƙarshe haka ta haƙura, ta haƙura da yin saƙar, ta daina yi ɗin, ta ajiye. Kayan suka zame mata kamar hoto. Ragowar ta dinga yi dole sai cikin mu ta shigo taro ta ɗau da shi a cikin mu mu siya wurin barka ko makamantan haka, abin da ta yi kenan. To kin ga wannan ma ba ƙaramin abu ne na naƙasu ba, muna samun naƙasu a wurin al'umma da sauransu.
Ta ɓangaren bead kenan, amma kun taɓa kai irin su morning fresh, irin su air freshener da su car wash ɗin da kuke, kun taɓa gwada ko jarraba kaiwa wa 'yan kasuwa inda suke ganin za su iya sara?
So kin san idan aka ce wani naka ya yi abu, an yi, me zan ce ne, an sace shi. Misali na zo da na je kamar wancan mutumi mai saran kayan babies, kayan sanyi ɗin nan na yara. Kin ga tun daga nan to sai muga ai ina ga duk su ma ragowar in mun ji abin da zai faru kenan. Saboda haka kawai. So don haka in mun yi abun mu mukan ɗan kai talla irin kamar wurin masu sai da mota, wurin wankin mota haka. Kuma mata a cikin gida sukan siya. Shi ne ma amfanin muke zubawa wannan. Akwai galan na ₦500, akwai kuma jarka ta lemu muna saida ₦50. Sannan mukan ƙuƙƙulla shi a leda ₦10, ₦20. Akwai matar da in ta sai kilin ko in ta sai omo na leda na ₦10 ba zai mata aukin da wannan shi ainihin kawo shi zai mata ba. So yana da kumfa, yana kuma da aminci. So mukan ɗaɗɗaura wannan a cikin gida, to a nan yakan ƙaƙƙare. Wanda kin ga kamata ya ce a ma'aikata kamar ofisoshi, asibiti da sauransu su ya kamata a ce sun sara ko makamantan haka.
Daga nan kuma izuwa su irin ƙalubalen da kuke fuskanta kenan har yanzu ana samun da canza.
Gaskiya muna fuskantar wannan ƙalubalen.
Saboda duk da an samu ci gaba, amma irin ƙalubalen da kika yi bayanin su a baya irin su ake samu a yanzu kusan za a ce
A baya, yanzu ana samu, amma dai ba su kai dai wancan ba. Ba su kai wancan ba, sai mutane masu kuma bashi.
Na'am, a karɓa ba a ba da ba ya kuma.
Yauwa, dan yanzu zan miki lissafin kuɗin kawo da nike biya hannun mutane, gaskiya ba laifi yana da ɗan yawa. Sai mutum zai maka waya, da Allah ka kawo min, Allah Allah, za ka yi tunanin cewa ai da ka kai za a ɗauka a baka.
Eh, ga kuɗi.
Misali ma idan baka da kayan aikin da za ka yi ɗin, za ka je ka nemi kuɗi ka je ka siya kayan. In ka siya chemical ɗin, maimakon ka zo ka je ka kai ana zuwa a baka kuɗin ka, a'a sai a ce bari ƙarshen wata na baki wai wai. Har yanzu zancen da nake miki akwai waɗanda muke bi kuɗaɗe yana hannunsu ba su ba da ba. So wannan shi ma karɓan kayan a riƙe shi misali bashi, shi ma yana kawo mana naƙasu. Sai ba don kuma ba dole ita harka ta kasuwa ci gaba take buƙata, ba ta buƙatan bashi da sauransu. Inda misali ma a ce kana yi ne za a sare a karɓa ɗin bashin, an karɓa ɗin a ce kuma Allah ya kai mu wata na yi za a haɗa ma kuɗinka complete a baka, kin ga da daɗi tunda yanzu kasuwanci a haɗa dole sai da bashi ɗin.
Kuma kana da tabbacin cewa za
Amma yanzu abin da ya kawai sai dai godiya za a ce.
Na'am, to alhamdulillah. Sai ƙarin mata nawa kuka samu daga lokacin nan zuwa yanzu, musamman ganin cewa yanzu kun ƙara da mata waɗanda suke matan aure da matan da ba su da buƙatu na musamman?
Toyi gaskiya da sai da miki yauwa.
Za a riƙe ta sai da aiki ya si.
Sai mata especially kamar masu buƙata ta musamman. Su dama ai na gaya miki adadinsu a baya. Yanzu mutanen da muka samu kamar na gaya miki akwai zawarawa, akwai 'yan mata wanda ake shirin a aurar da su, akwai kuma waɗanda mazajensu suka mutu suka bari, akwai kuma irin wanda Mijin yana nan amma ba shi da ƙarfin da zai ce ya ɗauke mata komai. So mukan jawo su a jikinmu don mu zo mu koyar da su wannan sana'a su dogara da kansu. Mukan yi wannan sakan mutanen da yawa. Kuma yanzu kamar 'yan mata, yanzu sai a yi aure, musamman yanzu aure da ya zama ma na ƙarya. Za ki ga an zo an yi ƙarya a nema da sauransu, sai an je cikin gida kuma ki zo ki tarar da ba abin da ba shi kenan ba. Musamman a ce mace bata iya sana'a komai ba. Shi yasa ala kulli halin nake kiran mata 'yan uwana masu buƙata ta musamman da sauran mutane wanda ma ba su da nakasa ɗin da sauransu, akan lalle lalle su jajirce, su jajirce su koyi sana'u daban-daban yadda za su tsaya su dogara da kansu. Ba wai sai ka iya sana'a ɗaya ba, a'a. Ya zamto cewa duk abin da ake yi a ce kana wurin kana kuma koya da sauransu. So wannan shine kiran da nake a wurin mata da su dage, musamman 'yan mata da ake shirin aurar da su da kuma wanda ma ba su tashi yin auren ba, ya kamata a ce sun zo don su yi ƙoƙarin su ga yadda za su koyi sana'a don su dogara da kansu.
Ja hankali.
Ina da shawara da a wurin musamman gwamnati. Sannan kuma ina da godiya.
Zan so ki fi mai da hankali akan al'umma, musamman waɗanda ba sa son su karɓi kayan ku ba in kuka je kasuwa.
Al'umma ɗin, ai sannan akan al'umma ɗin.
Eh.
Shawarar da zan ba da ba ta wuce guda biyu zuwa uku misali. Na farko, ina kira ga al'umma da su daina ƙyamatar kayanmu. Ƙarshe in ta ɗauro ma namu kayan ma ya fi na wanda za su je su siya ɗin quality ɗin.
Abin da na so in tambaye ki kenan kawai na bari ina son mu zo ƙarshen shirin, ko shin saboda ingancin kayan ko shi yasa wasu lokacin ba sa son su karɓa.
Eh, yanzu ai ina jin kina jin yadda ƙanshi ya cika wurin.
Ya ƙwarai kuwa.
Na to wannan ƙanshi ne na freshener. Yanzu za ki fita ki je ki sai na titi, ki zo ki haɗa da wannan da muka, in dai ba wancan na titin wanda ya fita ne daga hannunmu ba, za ki sha mamaki, za ki cewa ƙanshin shi bai kai wannan ɗin ba.
To alhamdulillah. To masu kallon mu, kun ga da hirar ta kasance da tauraron mu. Sai dai kafin mu ci gaba, zan so masu kallo, musamman al'umma waɗanda suke ji yanzu, musamman dangane da ƙalubalen da Malama Amina ta suke fuskanta ga matsalar rashin samun kasuwa ko waɗanda ba sa karɓan kayan su saboda naƙasar su ko kuma naƙasar da suke da ita. Malama Amina, zan so kuma ku jarraba zuwa kasuwan, ƙila akwai waɗanda za su karɓa, sai dai saboda ba a je wajen su ba ne ba, saboda a kuma musu adalci su ma.
Gaskiya ne.